Ka aje taɓarya. Ka aje taɓarya.
Na ƙi aje taɓarya.
Ka aje taɓarya a yi hannu da hannu.
Na ƙiya in aje ki min murza karmami. Na ƙi aje taɓarya.
Kalanzir.
Na'am.
Ko kiran tabi'a.
Tami.
Ya za ka ɗauko makami ka biyo iyalinka son haka ce ta?
To sai in bawa gadila ta kai ni tabaro. Wallahi dole in bi kariya.
To ka inna lillahi da runa. Hajiya. Ko ga da magana bai kamata mu yi ta wurin ba. Hajiya, shiga cikin gida.
Ban wa shiga gidan nan ya buga taɓarya ka
To kai mu dai kai.
Wallahi ban aje makami na ga wagga ga wagga. Wallahi ban aje makami.
Mu cikin gida ce mu shiga ciki.
A to ta shiga ta fara wucewa.
Hajiya, don Allah ya hankuri shiga. Ko ga irin abu sai kake harka hauka.
Wallahi na rantsi da Allah ban yarda katan ya banza ta kai ni tabaro.
To mu tafi. Ko ne mu tafi ba tsaya waje mu
Ban aje tabarya. Ban ajewa.
Ko ne ya isa.
Ban aje tabarya. Ban aje. Abin da ka ruwa. Handan ne ya tsaya takara ko da dawa mako dan majalisar tarayya. Da wani mutane ya kaji. Yanzu kuma ya buɗe ƙaton reshe. Jama'a zuwa ɗaya suka yana ɗiba kuɗi yana ba su. Don mi daban zan zo ni ma in laƙa fuska sai ba ni ma a bani kuɗi. Ko ɗan APC na hita zama.
Maganan banza. Wallahi tallahi ko APC na hita zama. Kai har yaushe ma ta zama ɗan APC? Sannan mutum wanda kowa ya sani jihar Sokoto, kowa ya shirye shi, wanda bai zuwa gaisuwar rasuwa, bai zuwa ɗaura aure, bai zuwa zanen suna, sannan bai son jama'a. Har za ka faɗa mishi, wallahi na fi ka sani ne, kuma ƙaryarka.
Ina ruwa na, ina ruwa na da wannan?
A'a. Kalanzir. Bawan Allah ga da kowa ya san halin da yake ciki ya kaɗa mutane. Ko ka manta da bala'in da ya sa 'yan kasuwa? Kana tunawa da kuma bala'in da ya sa mutanen tashar Ilela? Ya sa su cikin hawa kowa wa muku ai ƙara ta balle mu 'yan kware ko ya ɗauke mu mahaukata. To wurin mahaukata da mu wurin mu daban. Ko ka yi tallace tallan banza ta haka mishi. Don zunubi ne ya yawa.
Wallahi tallahi Kalanzir, Kalanzir, ina jama kunni. Billahi allazi la ilaha illa huwa dan amana bun koma ruwa. Yanzu Kalanzir ka diba Honorable Ahmad Abdullahi Kalambaina. Sai da ga ciyaman na Wamakko, jama'a suna marhaba baka, ana nan nan da shi, ana buƙata ce, ana ƙauna kai. Irin ayyukan da ya abubuwa na alheri, ya gina makabarcin ne, ya yi masallatai, ya yi makarantu, sannan kuma gashi ya nema wa matasa aiki. Sannan masu ƙananan jari an ba su naira 10,000 10,000 su dogara da kansu. Yanzu diba ka ga hanyar ga daga nan da Kwalkwalawa zuwa Illela. Ka diba irin aikin da ya shinhiɗa. Wallahi kan zai ina ma faɗa wanga bawan Allah da ka ɗauko, wallahi ba shi tallatuwa. Wallahi musa kana shawo ma ƙasari Kalanzir. Wallahi ni ka ji abin nan faɗa ma.
To, comrade. Wallahi gaskiya na. Comrade, sai dai ka yi haƙuri. Wallahi baka tallatuwa, zunubi ya ma yawa.
Ina al'ummar Kware da Wamako, alhamdulillahi, domin wata dama ta sake zo mana. Honorable Ahmad Abdullahi Kalambaina ya sake amincewa domin dawowa saman kujerarsa a matsayin ɗan takarar ɗan majalisar tarayya Kware da Wamako a shekara ta 2019 a ƙarƙashin jam'iyyar adalci, jam'iyyar mutunci, jam'iyyar kare haƙƙin ɗan adam, APC canji.
Sardaunan Kalambaina jajirtaccen ɗan siyasa ne. Kayi mun gani mun shaida. Don haka al'umma Kware da Wamako, mu kakkaɓe katin zaɓen mu don sake zaɓen nagari.
Don haka al'ummar Kware da Wamako, zaɓen nagari shine ci gaban mu. Ahmadu mai Allah, Ahmadu mai Buhari, Ahmadu mai Alu, Ahmadu mai jam'iyyar APC, Ahmadu mai al'ummar Kware da Wamako.